Yawwa.
Kai, dakata.
Baba, ka cire audugan mana.
A jikinki take? A ɗauka.
To a ɗauka ɗin mana, mu yana ruwanmu da wani hoto.
Me kace?
Ba da kai muke ba.
A ɗauka.
To zan ɗauka.
Ai ba wanda zai san ina nan gurin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yadda suka shiga da shi yanzu zai iya harɗa mun bala'i, amma duk wanda ya je bakin ƙofar yanzu ya je zai a ce ya fita. Har yan sandan masu gama abin da suke su tafi.
Dan me zai turo min ku da sassafe a gida a zo a tashe ni ina bacci? Eh? Kun kama ɓarawon ku, garin ku je ku dinga ku tashi sai har kun samu gaskiya kun zo min gida.
Alhaji, kai haƙuri. Baje ta haihu. Duk irin tuhumar da za mu yi masa mun yi masa. Mun kuma samu naira 500,000. Kuma kuɗin nan naira 850,000 ne. Ya kawo naira 150,000. Ina 200,000?
To ni ina ruwana? Ina ruwana? Ku je ku ci gaba da dukan shi, ku ba shi kafarin duka sai ya faɗa inda 200,000 yake.
Alhaji, mun yi mai. Ya ce mana 200,000 nan tana nan a nan gidan. Ya ce tana wajen wane ne?
Faɗi gaskiya.
Tana hannun Taska.
Ƙarya kake yi. Duk da ma na san ku. Na san ku ba kwa ƙauna a gidan nan saboda shi ne yake min hidima. Kaga yaran nan munafukan yara ne wallahi yaran nan.
Allah baba, na rasa da sarkin da ya yi mini aro numfashi na da rayuwa. Taska shi na ba ma 200,000. Kuma tun lokacin da yan wana suna prison, ina zuwa in bashi nashi kuma in bashi wannan abu ya je siya masu wannan abu a prison.
Kaji ƙarya, kaji ƙarya, to bari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, gyare ya fara kira. Yan ya fara busa uzurin dole a ji. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah Ubangiji, Allah, Allah ka gani dai ka san irin wahalar da na sha akan sabgar nan. Wannan kuɗi na karɓa a gurin Indiya wallahi. Ya ƙungiyar da yawa. Allah Ubangiji ka fitar da ni. Allah ka sa kai ya samu nasara a kaina. Allah ka sa kai ya samu nasara a kaina. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Innahu Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim.
Allah ya kawo shi kuma Allah zai tona asiri kowa da kowa nan sai ya gane gaskiya.
Kai, Allah mana shi. Ɓarawon banza, ɓarawon wofi.
Ni?
Indiya ya ce ya baka 200,000.
200,000? Ni ka ba 200,000?
Kai ne ka ce fa in baka naka, saboda ka yi mini ƙoƙari dawowa na gida.
Ya za ka ce ka bani ne? Yaushe ka bani 200,000? Me haɗi na da kai za ka bani 200,000? Wallahi ƙarya yake Alhaji.
Taska, ka ji tsoron
Ka ji tsoron Allah kai. Kai ya kamata ka ji tsoron Allah, ka kalli mahaifiyarka take ƙasa Alhaji. Mahaifiyarka ta rasu, kar a tashe ta a ce ga ɗan can yana yaɗa fasadi a bayan ƙasa. Duk mutumin da yake yaɗa sharri a bayan ƙasa, mahaifinsa tashinsa ake a ringa gaya masa ga ɗanka can yana cikin masifa, yana jawo maka bala'i, zunubi yana zuwa gurinta. Me ta yi? Wallahi ni ban karɓi naira 200,000 a gurinsa ba.
Taska, na sha wuya fa. Allah na ba shi 200.
Yanzu abin da zaka saka miki da shi ke. Ofisa, ka duba fa. Wannan ɗan taliki da kake gani shi ne yake mun ɗawainiya. Ko da yake ba ni da haife shi ba, amma ‘'ya'yana duk gaba ɗaya da na haifa sai iskanci da shashanci. Tun da amaryata ta yabi wannan ɗan taliki, to wallahi ba wani wanda zai ce daban. Da haka zaka saka mai? Mutumin nan ya shigo gidan nan Ya bani haƙuri, ya lallaɓe ni na yafe maka. Sa'an nan ka rasa wanda zaka abin nan sai.
Alhaji, na gode. Na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya ji kan mahaifa. Ai kaga gaskiya ta yi halinta.
Kai, za ta yi dai. Alhaji, sai mun yi bincike. Kai, ka kama su kuje ɗakin su da shi, a yi bincike. Kuma kar ka bari ya riga ka shiga ɗakin. Tashi ka ka ce.
Muje, muje ɗaki.
Ai tun da sunan taska ya shigo, to dole sai mun yi bincike.
Allah ya tona sirrin biyu gaskiya. An gani?
Yaya?
Sa, ai na duba ko ina ba abin da na samu a wurin.
Tun da ma na sani. Na sani. Wa'annan da kake gani algungumai, wa'annan an ban da iya tsiya ba abin da suka sani. Ku kullata in ka zo kana kullata mishi. Eh, me ma? Kai dan Allah ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri ka ji?
Allah baba taska da ya sha wuya yadda na sha na ya faɗa ma mutanen nan gaskiya yadda kuɗi na baka Allah.
Kai, ka mana shiru. A Alhaji, za mu koma. Za mu je za mu ci gaba da bincike. Duk inda 200 da take sai ya nemo ta.
Kai, da Allah tashi ka je bakin aikinka.
Baba, baba.
Ku je duk inda ya ɓoye wannan kuɗi a samu mun kuɗi na.
Kai, ka ba shi mu koma da shi ofis.
Da ni za a tafi? Tashi, tashi. Baba. Tashi. Baba kana kallo ba. Baba.
Let's go.
Oyo, oyo, oyo.
Ah, Kilisa maman Maharazu ya gida? Haba, ko da na ji. Ni ranar da Maharazu yake gaya min kilisa nake to kilisa ba dawa kai ne suke yin kilisa ba kuwa. Ashe kalisa ne. Na ce kin ga sako ko? Eh, ni ne na turo shi na ce ya kawo. Kuma a ajiye su sai na neme su. Kuma da Allah a ɗan rufe baki ka a gaya kowa ma na turo da saƙon. Ana kira na a ciki, zan sake kira. Na gode. To ga wayarta ka kai mata. Ka ga Maharazu tun muna shaida juna da kai. Kar ka yadda ko da wasa ko a gaban waye kai min mana maganar naira 200,000 da na baka kai mata. Ka ji abin da na gaya maka?
Eh, insha Allah ba zan faɗa ma kowa ba.
Yau.
Kuma fa ka yi haƙuri da abin da 'yan sanda suka yi.
Kansu suka yi wa. Duba gashi sun gama binciken nasu, me suka gani a ɗakin?
To za mu yi karatun ne yau?
Yo ko alfu da ne ni yau an gama karatu a guri na ai. Kana ganin abin da aka yi min to ina ma zai shiga kaina.
Hai. Hai, amma kan ƙaran nan.
Kuna ɗiba iska a nan?
A iska kai. Iska kai.
Amma can da kasan an dan banka. Amma wai yanzu kuɗin mu sun kai nawa?
Na? Mai gwangwani. Isauri ka shiga gawa mahaukacin kwastoman nan. Isauri! Isauri!
An yi bakon hanshakin mai kuɗi. Ga na shigowa.
Allah ka sauri mai kuma sai ya shigo kuma ya gane ka.
Baka zuwa. Baka zuwa. Sanda zuwa. Sanda zuwa.
Ba aljani ba, ko ifritu min aljini ne dan renin wayo. Ni za ka rena hankali. Wa za ka hada da aljani? Wa za ka hada da aljani?
Allah sake ni, wallahi zan gaya maka gaskiya.
Me haɗin ka da farfela har kake ƙoƙarin cewa za ka tura mun aljanu? Eh, na haɗin ka da ita.
Zuwa ta yin bayani cewa wai ita so take ta mallake ka.
Ta mallake ni kamar ya?
Wai ka ji wani duniya kafa wanda kake so sai ita. Shine abin da yasa ta zo ta ce za ta kawo min kuɗi ma.
Kuɗi?
Kuɗi ta ce za ta kawo min.
Nawa ta ce za ta bayar?
200,000.
Nawa ne nawa a ciki?
In za ka bani haɗin kai, to al'amarin nan mai sauƙi ne. Kaga abin da na ba ta tafi da shi.
Mai wannan ɗin?
Yaji ne na dawa. Ka san abin da ke so da kai? Mu yi harka da yadda za ka ƙarin ƙaro. Yanzu da ka je gidanta za ta ɗauko abinci ta samu wannan a ciki. Sake jikinka ka dake cikinka da abincin nan. Kana gamawa nuna mata nan duniya ba wanda kake so sai ita. In wani tsoro kake ji da wannan yajin, je ka gida da shi ka je ka gwada. A gurin ɗan uwanka ma nan zai ne sai wannan yajin ba wani yajin daddawa ne.
Kuma yanzu wannan harkar za ta yiwu?
Kai ka ji da kiki kai mai za ka kai dan kai ka ce dan godiya.
Me
Aljannan mu ne na ƙarya. Mai gwangwani fito zala.
Wallahi sai na Allah Allah Allah
Ya ya
kai shikenan ba damuwa, harkar ta faɗa ba damuwa. Kai na jika.
To sai na jika. Gundume mun banza, gundume mun wofi. Kai koma cikin rami.
Haba madaki. Yanzu fa na fito. Kun ba wani ya shigo ba. A ciki fa daga nake kawai. Dis dis dis.
To koma cikin rami.
₦100,000.
Ban gane ₦100,000 ba. Bakin kai dinga mai ka riƙe sosai, kar kai duka wata mana nama nama.
Taimaka mana saboda Allah jiya. Taimaka mana saboda Allah jiya. Taimaka mana saboda Allah jiya. Taimaka mana jiya. Taimaka mana jiya. Taimaka mana saboda Allah jiya. A taimaka mana jiya.
To almajiri.
Taimaka mana saboda Allah jiya. A taimaka mana jiya. Sanda zuwa jiya. Taimaka mana jiya.
Yawa. To, zan ba da sadaka almajiri, amma ka taya na addu'a Allah ya bani miji na gari.
Sanda zuwa jiya. To hajiya. To hajiya, Allah ya baki miji dan gari hajiya.
Kaman ya ɗan gari. Me zan yi da wani miji ɗan gari? Na ce maka Allah ya bani miji na gari, kana ce min wani Allah ya bani miji ɗan gari. Na gari na ce maka, ba ɗan gari ba me.
To hajiya, Allah ya baki miji na gari hajiya.
Aha, ka ji zance.
Allah ya baki miji na gari hajiya.
Almajiri, ai a nan ne zan ji daɗi in ƙaro da yawa.
Allah ya baki miji na gari hajiya.
Ka ce ɗan gari?
To Allah ya Allah amfana hajiya.
Ni ma fa a garin nan nake.
Allah amfana hajiya. Yawa. Allah ya baki miji na gari hajiya. Allah ya baki miji na gari. Yawwa. Allah ya baki miji na gari hajiya. A sauka lafiya hajiya. Sauka lafiya.
An dace?
Ba a dace ba.
Kamar yaya ba a dace ba kuma Zuli? A ce duk yawan samarinki ki kasa kamo guda ɗaya wanda za a ɗaura miki aure da shi?
Mama, duk wanda ka ɗauko kana so ka aure shi sai ya zille. Duk mazanan da kike ganin su, wallahi ba rabin su ba mutanen arziki ba ne wallahi. Da kin zo da magana aure sai kiga suna tashi fur sai ka ce tsuntsaye.
An zo wajen. Kin ga abin da nake faɗa miki ko? Ai dama namiji su maza haka suke. Yadda kika san tsuntsaye, za ki ɗebi tsaba ki je ki watsa musu. Da sun zo caccaka, idan kika yi yunƙurin cewa bari ki kama guda ɗaya ki samu na miya, sai su tashi.
Ni haka suka yi min.
Zuli kenan. Kyau ne ya ruɗe ki, amma ki sani duk kyan da zaki ba za ki yi kyan da ne lokacin da nake budurwa ba. Ba yanzu ina gaya miki kina ƙi ba?
Ga lokacin da zaki gane nan ya zo.
Wallahi mama ba shirme ba ne. Mazan ne duk haka suke. Ni babu abin da nake buƙata a wurinki sai addu'a. Ke ma mama ya kamata ki aje makamanki ki daina wannan fushin. Ki komo gidan babanmu. Saboda wannan yarinyar da ya zo da iya aura wallahi wallahi ban da shagwaba da abubuwa marasa daɗi shi take yi a gidan nan. Kin gani ke ko idan kika dawo zaki duba shi. Zaki taimaka mai da wasu abubuwan amma ita ba yarinya ce.
Haka ne Zuli. To amma fa kar ki manta. Taska baya son ɗaukan waya nan. Shi ko magaji dori ya tsane ni, kin san ya tsane ni kaman me fuska na ma baya son gani. Mutum ɗaya ne zai rage, Alhaji na Madina, shi kuma samun sa sai dai dace.
Shi ya kamata ki makale mawa. Saboda babu wanda zai miki gori akan kin yi auren kisan wuta. Kowa ya san ba auren kisan wuta kika yi ba, mutuwa baban Gimba yayi.
To Zuli, zan gwada an gani, duk da dai an ce matan shige ba ta daraja. To ke yanzu ya naki auren?
Ni dai wani mutumi ne nan a Abuja da yake so na kuma ya kai shekara 5 yana mun maganan aure. Amma fa yana da mata.
Ina ruwanmu da matarsa? Kin tabbata yana son auren da gaske?
Shi ma ya matsa min shekaru 5 da suka wuce akan aure.
Haba Zuli, ki je ki binciko shi idan har da gaske yake yi, ki ce ya zo ya ga iyayenki a ɗaura ya wuce wurin nan.
Shikenan mama, zan jarraba shi in gani. Sai kuma Tafida. Kin san kuma yadda Tafida yake, soyayya na da shi on and off ne.
Shi Tafida na riga na san shi. Wannan ba wani abu ne, amma duk da haka idan shi wannan alhajin ya gagara sai ki je ki kawo Tafidan shi ma. Wanda a gani sai a yi da shi. Ni ba za ki gane ba ne Zuli, zaman ki ne babu miji ba na so.
Salamu alaikum.
Wa alaikumus salam.
Wa Zaidu.
Allahu akbar.
Salamu alaikum.
Dan uwa Adahama.
Zaidu na.
Ina ka shiga kwana biyu?
Wallahi ina nan mara Zaidu.
Wato dama dai a cikin ƴan uwa kana ɗaya daga cikin wanda ba su ziyarci shagon nan ba.
Allah sarki.
Wato ɗan uwa Adahama an ziyarce mu a sa mana albarka.
Gaskiya ne. Kai.
Kai alhamdulillah. Salamu alaikum.
Abun guri yayi kyau.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salamu. Guri yayi kyau ma Zaidu.
Allahu akbar.
Dama wani yaji na zo nema. Yaji ne.
Yaji?
Eh.
Ah. Ai ba zai wuce wannan ba. Ai duk wani wanda kaga ya zo neman yaji wannan yake nema. Ai kantankar kenan.
Wallahi shi ne.
Ai na gaya maka. Kaga wannan yajin da kake gani? Daga Sudan ake zuwa mana da shi. Wannan yajin yana maganin sanyi, yana maganin zafi, yana maganin basir. Bi ma'ana wato idan har Allah ya sa kana so ya maka ainihin aiki ɓangaren iyali. Wato idan aka soya maka salwa, ka dangwala da shi, ka kaɗa a baki, ka kammala, insha Allahu za ka yaba.
Yanzu nawa zan ba da kuɗin wannan ɗin?
Ha? Ina zuwa. Bari a sa ma guda biyu a leda. Ka gane?
Alhamdulillah.
Ka san bakin nan naku yana da matuƙan amfani musamman a ɓangaren siyasa yadda kuke ɓaɓatu a gidan rediyo.
Allah sarki.
To na san insha Allahu idan aka tallata mana za mu samu kasuwa.
Malam Zaidu nawa, Malam Zaidu nawa, Malam Zaidu nawa.
A dai je a jaraba.
Nawa ne to?
Ai kai ba wani ciniki tsakanina da kai.
Allah Malam Zaidu. Na gode. Allah ya saka da alheri. Allah ya faranta maka. Kai! Wallahi a cikin yan uwanka kana da kirki. Kana da kirki wallahi.
A gaida ƴar uwa Hauwa.
Na gode wa Zaidu.
Ai mata bayani.
Har na tuna maka ka tuna ka ce za ka saya min hais.
Kar ka damu.
Da yanzu ni ne a kantin nan. Zaidu na.
Mu dai a gare mu ba wani matsala. Domin Brecen ya yi mana bayanin komi. Da haka yanzu kawai mu ko ya rage. Ko ba haka ba?
Haka ne kam. Yanzu ku ya rage Burema. Mu dai ta gefen mu babu wani matsala.
Kai tsaye kawai mu tafi kan maganar nawa zan ba ku. Sannan idan na bayar, wani assurance za ku bani cewa za mu wuce da mu da kayan mu lafiya babu wata matsala?
Wannan kaka damu. Abin da za ku ba mu za mu raba da mu ne da manyanmu. Kaga mu ne muke da lokaci mu ba ku rana da lokaci da duk yadda za ku yi don mu ga kun shiga lafiya kun wuce lafiya.
To me garantin da ba za a samu matsala ba?
Garanti idan kun biya mu abin da muke buƙata, wannan hanya ba ku da matsala. Hasali ma za mu haɗa ku da namu mutum biyu zuwa ɗaya.
Alhaji, ba ka da matsala da wa'annan.
Nawa za a ba ku?
To, Alhaji, sun ce sai fa miliyan 10.
Miliyan 10.
To, kun gani, Alhaji, sai kuɗin yayyawa.
A'a.
To.
Za a ba da miliyan 12. Amma ba na buƙatar matsala.
Ba ka da matsala. Wannan kaya zai wuce cikin kwanciyar hankali. Tunda har kun ka iya biyan abin da muke buƙata, mu ma za mu yi ƙoƙari mu biya bukatan ku, ku wuce cikin kwanciyar hankali.
Babu matsala. Mu je in baka saƙon.
An gaba.
Ya kaga aiki?
Aiki ya cika cif.
Wannan ɗan hannu ne.
Ina kuma za ka je?
Ah?
Ina za kake sanda? Ina za ka je kake sanda?
Waje nake son ɗan fita in ɗan sha iska.
Iskan me za ka sha? Sallar da na ce kai ta isha kai? Dan abun kunya ƴaƴanka kana kallon suka tashi suka yi alwala suka yi sallah, amma kai ƙiri da girman ka da komai za ka fice? Kai a duniya ba dama ka ji kuɗi a jikinka sai jikinka ikama rawa za ka je ka ɓandatar da su.
Ke kuma a duniya ba ki da aiki, idan kika ga kuɗi sai ki ɓoye, sai ki hana mutane sakewa. Banda 5,000 babu abin da kika bani. 5,000 me za ta yi min?
Haba Adahama, in baka rage murya ko dan makota ba, ai ka rage dan wannan ƴar taka, ka san bakinta. Idan ta ji halin da muke ciki da kuɗi a cikin gidan nan, ka san kowa ne zai ji halin da muke ciki, asirinmu ne zai tono. Wani irin abu ne wannan, Adahama?
Ai ke ce da abin haushi, kuɗi a hannun ki gashi nan kin hana a kashe, kuma kin zo kina zauna kina kafa mun dokoki.
Mama, daman muna da kuɗi.
Ta baki bani kuɗi ba a sani ba, kin ji ko?
Baba, ina kuɗin suke?
Ba a sani ba.
Baki mu taka. Nana, zo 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 ki ci. Zo ki ci, zo ki ci, zo ki. Dan zauna nan. Dan zauna, kin ji ko? Magana muke yi ni da ummanki. Idan an samu kuɗi, tunda kin ce mun a so maki ya tsana ko irin katuwan nan mai magana mai wan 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 ko in aka so maki irin ta, ba kina so ba ko ba kya so? Kuma kina son an samu kuɗi a ɗan ci daɗi a gidanku ko? Allah ya miki albarka. Yanzu ki koma ki je ki kwanta ki bacci, kin ji ko ƴata? Kina son baban ki ya samu kuɗi ko? To ki mun addu'a Allah ya bani kuɗi, kin ji ko? To ƴata, je ki kwanta. Allah ya miki albarka, kin ji ko? Yawwa.
Kaga irin ta ko? Kaga abin da nake gaya maka. Daga an maka magana ka tsaye da sallah kawai sai ka hau magana kuɗi. Gashi na hannu da ta jiyo. Kuma kai ka san halinta, ka san bakin Nana. Ni dai abin da nake so da kai, ka tsaye da sallah ko Allah zai sa wannan mugun halin da aka yi gyaru.
Mu dai gyara halin mu, wai gafiya ce za ta yi ɓera gorin sata. Na faɗa.
Ba za ka yi sallah ba shine da ka fice? Sallar ce ba za ka yi ba?
Masallaci ba zan je, ga inda jami'i yake.
Tun yaushe kowa ya shiga gida idan da sallah ya faɗa gida. Kai dai za ka tafi da yawon bushasha ka sai ka je.
Ni kam di wai ina zamu? Mun wuce restaurant kala-kala, mun wuce supermarket iri-iri, kuma ka ce mun baka da mai. Ina za mu nufa haka? Ni fa yunwa nake ji.
Inda muka nufa ɗaya yake tamkar da dubu, sun haɗa komai da komai.
Ina ne kuma wannan ɗaya tamkar da dubu ɗin?
Mufassal kenan.
Mufassal?
Mufassal. Mufassal ya fi ɗaya tamkar da miliyan ma.
To.
Mufassal Plaza can zan je in huce haushi na. In kwashi daɗi na.
Kin gani ko? Suna da ƙayataccen restaurant. Mu shiga ciki.
Mufassal Plaza a Kaduna can na yada zango na. A daidai ka kore tsohon Mr. Biggs nan ne nufina.
Kin gani ko? Suna da abinci iri daban-daban tun daga na cikin ƙasa har na ƙetare.
Ba dai daɗi ba.
Sannan suna da bakery pizza breads.
Nakan je so uku so huɗu don kashe kuɗi.
Da ya ƙunshi bread, snacks kala-kala masu daɗin da ba a bayarwa mai kuya.
Mufassal nake yinta dukan bukatata a Mufassal nake biyanta komai cikin sauƙi.
Sannan suna da babban supermarket.
Ina jama'ar garin Kaduna da kewaye, kakar ku ta yanke saƙa. Mufassal Supermarket sun tanadar muku dukkan nau'ikan kayan masarufi domin amfanin ku na yau da kullum a farashi mai matuƙar rahusa.
Ya fashi kawai, karki da akwai cash.
Muna da ɓangaren gidan mai wanda muka yi malakabi da Mufassal Integrators Ventures Limited. Kuma litarin mai kyau ce, an shaida haka.
Suna nan a adireshin su da ke Mufasal Neighborhood Plaza, No. 6 Makarfi Road da Kagoro Close, daura da titin bypass da ke garin Kaduna, ko a tuntuɓe mu ta lambar waya kamar haka: 07068929502.
Kin ga gurin ko? Mufassal kenan, sayan nagari mai da kuɗi gida.
Na je na gani Mufassal, na je na gani.
Masarautar Zazzau babban masarauta ce da ta bunƙasa da ilimi da arziki.
Babbar daula ce da mutane ke alfahari da ita a masarautun Najeriya.
Ita ce masarautar tafi kowace masarauta a nahiyar Afirka.
Yawan tarin makarantun zamani da na addini.
Shi yasa ake mata laƙabi da Zazzau birnin ilimi.
A cikin makarantun da ke wannan gari akwai mashahuriyar makaranta ta Jami'ar Ahmadu Bello.
Wacce ta ƙyanƙyashe ɗaruruwan mashahuran mutane a Najeriya, kama daga shugaban ƙasa, gwamnoni da kuma manya-manyan attajirai.
Sannan Jami'ar Ahmadu Bello ta samar da katafaren hotel mai suna ABU Hotels.
Domin samar da nishaɗi ga al'ummar Zaria da mutanen Najeriya baki ɗaya.
Ga wanda yake son ya bacci ya hutu a natse har da munshari.
Ga duk wanda yake neman wajen fakewa don ƙarasa aikin ofis cikin natsuwa babu damuwa.
Ga bako wanda yake neman wuri mai kama da gidansa.
Ko kuma ɗan gari mai son guje ma hayaniya domin samun natsuwa.
To sai ku nemi ABU Hotels da ke Kongo, katafaren hotel da ke ɗauke da manya-manyan ɗakuna.
Kowane ɗaki yana kallon lambu shar-shar.
Ga masu motocin alfarma ko wanda hannunsu bai fada ba a tuƙi.
ABU Hotel yana da fankataccen filin fakin mai ƙare gudun doki.
Yana da babban tafkin ninkaya na zamani.
Da ɗakunan taro da sinima irin ta zamani don kashe kwarkwatar idanu.
Tare da manya-manyan gurin dafa abinci har guda uku, sannan a dafa ci a kawo maka ci har gadon cinka.
ABU Hotel tamfar gida ne ga masu iyali.
ABU Hotel da ke Kongo yana samar da tsaro na awa 24.
Baya ga ɗakunan kwanan baki.
Akwai ɗakunan taruka na musamman iri daban-daban.
Suna da babban ɗakin taro na Dr. Suleimanu Kumo mai cin mutane iya yawan da ka tara.
Suna da ɗakunan taro da ke bakin swimming domin shan iska yayin taro.
Akwai ɗakuna na musamman, kanana da masakaita, sannan da manya-manyan ɗakuna na alfarma. Sannan a hotel ɗin akwai gidan Igila, gida mai ɗumbin tarihi na musamman.
ABU Hotel tamkar gida ne ga dukkanin wanda ya bakunce shi. Da haka duk wanda ya ziyarci birnin Zazzau ya garzaya zuwa ABU Hotel domin samun hutu da natsuwa a ƙaramin farashi.
ABU Hotel da ke Kongo yana kan tsohon titin zuwa Jos a birnin Zaria.
Kai mutum ne ya ce Allah wallahi. Dama kuma ɗaki ya ce mun za ta kira ni. Alhamdulillah. Zan zuga mata. Hello, Hajiya ta.
Adhama, yau ne kake kira da Hajiya?
To in ban ce miki Hajiya ta ba, wa zan gaya wa? Haba sweetheart.
Taɓe, na gode da kace min sweetheart. Na ji daɗi. To don Allah ka zo gidana, ina son ganin ka yanzu.
Gani nan ma tahowa, gani nan yanzu zan zo.
To sai ka zo honi.
Ta. Kai! Kai! Madaki, madaki.
Ashe dai ɗan bikin nan da na raina, ashe zai yi taro.
Mu ba za ka ce mana bismillah ba dai malai.
Na ce maka bismillah.
Kai wai ka ce zazzaɓi ne dai duka dai duka dai.
A'a.
Hello malam.
Hajiya Farfela, ya labari ya zo in ciko.
Ba gashi ya kira ni ba, har yana ce min sweetheart. Rabon da ya kira ni sweetheart, har na manta yana ta rawan kafa.
Hajiya Farfela kenan. Me yana kuka, me yana kuka kuma? Abin alheri kuma ya zama kuka?
To shikenan ina jin ka.
Za ki ƙara 50,000 akan 200,000 da kika bayar.
Kwantar da hankalinka, ni na ma ƙara maka 100,000.
Ai ni in dai akan Adahama ne, komai zan iya yi maka.
Yanzu abin da nake so da ki, ki ƙoƙari ki ɗauko wannan turare kafin ya ƙaraso, ki shafe jikinki da shi. Kina gama shafewa, aljanan da suke kusa da ke sun kai kusan 300,000. Su za su shaƙi wannan ƙanshin turare, za su juye da siffarki ta koma Indiya.
Indiya kuma malam?
Ƙwarai ku, Indiya. Eh, idan kika shafa shi, idan ya zo Indiya zai dinga gani kurum kin koma Indiya gaba ɗaya. Amma kowa san ki, ya san ki a farfela ce kawai ki.
Ai yanzu nan zan tashi in je in yi turaren nan. Yanzu nan insha Allah.
To madalla.
Duk wani abin da ya faru Allah ya da zaka ji daga baya. Nagode, nagode malam.
Sai kin kira. Madalla, madalla. Kai, mutane, mutane.
Ai mutane ba su kyauta.
Ina kilishin?
Tambayi mai gwangwani.
A'a, mai duro zan tambaya, mai gwangwani ba.
Me kai dan ma kace a tambaye ni? Kai ne ma kace mashi haɗiya uku uku.
Ɗari ɗari nake haɗiya. Wa kai ma daki ɗan abu kalli ne ka dinga samu na ido ne da Allah.
Kilishin 5,000 daga wayar da bata wuce minti 15 ba. Hakun cinye?
Ni ba na san irin wannan wallahi. Rai na ɓaci iki.
Adama.
Hajjaju.
Idan ka gama cin abincin nan, ka tashi ka tafi gida, saboda uwar gida karanta ya ɓaci.
Yanzu ina zaune ina cin wannan daɗin, ina tsumi, in sha shayi na mai zafi, ga kaza ta, ga abinci na mai rai da lafiya. Ga ki kin yi kwalliya, kin yi wanka, kin feso kyau, abin sha'awa, abin daɗi kawai haka kawai ki ce in tashi in tafi gida. Wallahi ba zan tafi gida ba, sai dai in kora ta kike so kawai ki gaya mun.
To bari in tabbatar maka ba kora ka nake yi ba. Akwai fruit salad yana nan a cikin fridge yayi sanyi, in kawo maka ka sha hankalinka ya kwanta, abinda ka ci kuma ya saukan maka.
Hajiya, Allah hajiya. Allah hajiya ta.
Haba Adahama, in ban maka ba zan ma dalin.
Sani da ke mutu kara ba.
Insha Allah.
Na rantse da Allah. Hajiya, wannan wayan ma ki taimaka ki canja min ita dan Allah.
Kwantar da hankalinka. Wannan wayan ma ai abun kunya ne a ganka da shi. Ai sai a zage ni ma. Kwantar da hankalinka, zan sai maka waya sabuwa gar.
Na ga Hajiya rabin raina. Isla sere na farse marhaba oti ikwele. Allah ya saka miki da alheri. Kai madaki. Allah ya faranta wa madaki da alheri. Madaki, wallahi ba zan kare ma wulaƙanci ba. In ne maka wulaƙanci Allah ya tsine mu. Allah na rantse da Allah madaki ni da kai. La ilaha.
Taska. Kar ka wuce 40.
To.
In ka yi gudu ma kenan kar ya wuce 50.
To.
Ka gane?
Yawwa. Kwantar da hankalin ka Alhaji. Ai zan tafi da ita kamar na ɗauko lodin kwai.
Yawwa.
Ka san wanda ya ɗauko lodin kwai bai gudu.
Ai shi ne
fa. Haka suke. Ai na gani a wajen.
Wa alaikum. Kai, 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 kai.
Allahu akbar. Allahu akbar. Kai. Allahu akbar. Ga zara ga wata ga wutar.
Kai. Ta waje.
To. Zo mu je, zo mu tafi.
A'a.
To.
Za mu yi magana da ke zauna. Kai. Honey. Wato rabuwa na da ki mun kyau irin wannan tun ranar da aka kawo ki.
Daga yau haka zan ringa maka kwalliya saboda ina so in ganka kana nishaɗi kana jin daɗi. Sweet.
Anya kuwa akwai abin da zai shiga min rai ya riƙe min zuciya kamar kuɗi sai ke da kika zo ta biyu.
Har yanzu dama ban fi kuɗi a gurinka ba?
A'a, kwanta da hankali ki. Hani, ke ni ba wuce aka. Ke da kin san ai kuɗi iyaka gishirin rayuwa. Abinda idan baka da shi sai a kalle ka haka. In kana da shi kuwa asirin ka a rufe. Kuma na san ke ma kina so. Eh, kuma ai kuɗi da kuɗinki kowa kowa.
Yawwa, duk abin da na mallaka ai. Kai, anya ban san ya zan yi ba idan na rasa ki.
Haba sweet, me yasa kake faɗa haka? Muna nan a tare, ba za ka taɓa rasa ni ba insha Allah. Muna nan har abada. Ka san me? Idan muka je, idan za mu dawo, zan dawo maka da agwaluma mai zaƙi.
Me zaƙi mara tsami kin ji? Yawwa.
Bye bye. Love you.
Honey.
Yawa na ce to in jira ki kenan?
Ka jira ni kuma sai ka ce wata jaririya?
A'a, Alhaji ya ce in kula da ke kan na bari ki je ko ina.
Taska. Yaushe ka gama kula da kanka da har kai za a ce wai ka kula da wani? Eh? Ka koma gida. Idan ka koma gida, idan na gama zan kira ka. Final, na gama magana, ba na son dogon magana ko ba na son shishigi.
To. Dan talaka bai iya samun guri ba. Ka je gida. To shikenan. To ai ni gaba ta kai ni ma in tafi gidan. To da yake kai in ka je gidan yanzu wannan tsohon ya sa ka gaba da zance. Wallahi sai hau bori akan rashin baro wannan amarya ta sa a asibiti. Bari in tafi yawo na kawai. Wanda ma larura me zai kaka asibiti. Kaga an hige da wani garanga.
Wow, this is beautiful. Kai.
Abin da nake gaya miki kenan.
Kai.
Kin gani? Da Abuja. In dai kaulagi da farfesun kayan ciki to ba kamar nan.
To ai ni ma ni magana kaulek ma din na ji na koshi saboda wannan zuwa da kai airport ka zo ka ɗauke ni. Ka gama mun komai a rayuwata. Wallahi zuwan kaɗai na gode.
To ba da
Yawwa.
Yawwa. Ya kika ga wuri?
A wuri yayi kyau masha Allah.
Kin gani? Bismillah.
Dama ina so mu yi wata
Zuli? Wannan kaman Zuli nake gani a nan.
Madinan ɗan Kwambo.
Faɗi ki ƙara. Dama ke kina duniyan nan?
Ai dole ki ce ina duniya tunda kika haƙi kuɗin ɗan uwana kika yi wa kanki cikin ina ya ganki.
Kun ga dai yanzu me za a kawo muku?
A'a. Madina duniya. Hey, gaskiya ne.
To a kawo miki kawo da
Zuli! Zuli!
Me zan gani dama tare kuke?
Koda ita munafuka bata gaya miki tare muke ba?
Ina za ta gaya min ya ɗan ƙofa ga soyayya ta yi daɗi.
To ki gani da dukiya ta a ce wai ni ne mai wanke-wanke mai shara mai kai abinci ni da arziki na.
Ba da abinci da wake-wake? Kai da kuɗin ka?
Sai a yi da magana ke dai dan Allah inda dama ki sai da aka ku taimaka min irin barka da ina gajiya ya haƙuri ya jiki. To ba da dan Allah a rufe a min asiri kin ga yanda na zo je wallahi.
To na ji ya ɗan ƙwambo amma ka bani wani ɗan lokaci yanzu.
To.
Bari in gama.
To na gode, na gode, na gode.
Ka yi haƙuri da Allah, ɗan uwana ne, ubanmu ɗaya. Shi ne babba a gidanmu wallahi, kawai dai rayuwa ce ta mai da shi haka.
To Allah ya kyauta.
Dama akwai magana da nake so mu yi da kai. Akwai wata magana da kai min a baya can da magana cewa za ka aure ni in baka manta ba.
Allah sarki, lallai kam an yi haka kamar ba a yi ba.
Haka ne, amma abin da nake so yanzu duk zan haɗa in baka haƙuri da duk abubuwan da na yi maka a baya, ka san ƙuruciya dangin hauka. To yanzu maganar hankali ce ta zo min, kaga gara ka zo mu yi auren mu mu zauna cikin rufin asirin Allah. Ya aka yi ne da na ga kayi shiru baka ce komai ba?
To maganan gaskiya, kin san lokacin da nake ta binki mai auren nan, a lokacin ba auri Lantana ba. Watan tun bayan lokacin da na auri Lantana, na yi attempting in yi aure sau uku, amma matan nan ta hana ni. Hatta gidan nan da nake sauke ki, kike sati 2 kike abu, Lantana sai da ta ƙona shi ƙurmus. Akwai lokacin fa da ta zo ta zuba min fetur za ta ƙona ni, haka aka tsamo ni tsamo tsamo, daga ni sai ɗan kamfai.
Kai!
Ina gaya miki.
Yanzu kana so ka ce min ba wani bayani kenan.
Kwantar da hankalinki, bari a kawo mana kajin tukun. A kawo kayan cikin ne ko cow leg din?
Kazan da ya fi.
Abdul, ina so ka ƙara tabbatar min da wani abu. Shin kana ƙaunata har yanzu kamar yadda kake ƙaunata tun da?
Junaidiya, ina son ki, kuma ba zan taɓa son wata ƴa kamar yadda nake son ki a cikin zuciyata ba.
Har da Azima?
Azima ai a rashin uwa aka yi uwar ɗaki. Ke ce kawai wacce zuciyata take gani ta yi fari fat. To amma ya zaki da igiyar auren da take kanki?
In dai har dai na samu tabbacin cewa za ka rabu da Azima, ni ma kuwa zan fito daga gidan Alhaji domin mu yi aure.
Da gaske?
Wallahi kuwa, na yi kuskuren zaɓen kuɗi a maimakon ƙuruciya. Na yi tunanin cewa kuɗi zai iya mun komai a rayuwata, wanda ba sai na damu da ƙuruciya ba. Ashe ba haka ba ne. Sai yanzu na gane bambancin ka da kai da Alhaji, kamar bambancin tsakanin ice cream ne da koko. Tunanin da nake yi shine, tunda na riga na yi aure, maybe na maka tsufa.
Junaidiya, ko da shekara 70 kika yi a gidan aure, kika haifi 'ya'ya 20, ba za ki taɓa mun tsufa ba saboda ina son ki, ina son ki, ina son ki. Ban ma san me zan gaya miki ba.
Ba ma sai ka ce min komai ba. Ka riga ka gama faranta min rai.
Anti. Anti? Wai na ya Abdul Jalil ne?
Ya fita ai tun da safe. Ya tafi Nasarawa.
Amma shi ne bai faɗa min ba?
Wataƙila saboda asuba ne, to shi yasa bai tashi ki ya faɗa miki ba.
Anti? Wai me ke damun ki ne kwana biyu na ganki wani iri?
Wallahi Azima, AS ne ya canza sosai. Baya tashi dawowa yanzu sai ƙarfe 10, 11, 12. Sannan kuma ƙaryan shi ya ƙaru, maganganunsa suna cin karo da juna. Idan ya baki labari yau, gobe zai baki wannan labari amma sai ya canza wani abu.
Wallahi in gaya maka ko, abin ne yana bala'in damuna. Wai in na dubi kaina a madubi ni ce matar wannan tsohon. A tura shi ba ƙafa. Bayan gida wannan sai dai ka kai shi. Idan kwanciya zai sai dai a kwantar da shi, a kwantar a tayar.
Kin san AS ba haka yake ba. Ya kamata ki dinga mai kyakkyawan zato.
To zan masa. Amma kam ina tunani kamar
Tayar. Kai!
Mutuniyar ce.
Azima ko mayya.
Hello, Azima.
Halamai? Ya Nasarawan?
Wallahi Nasarawa lafiya kalau, alhamdulillah. Dan ga muna ma yanzu ina dab da shiga, ina layi.
Ah, to bari in barka, ina ma fatan alkhairi, Allah ya taimaka ya da mani da kai lafiya.
Amin, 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 na gode.
To shikenan, bye bye.
Wallahi na tsani yarinyar nan.
Na sani, amma ki kwantar da hankalinki, komai zai zo ƙarshe.
Insha Allah ni ma dai na kusa in girgide wannan auren in zo mu aure saboda na gaji abin ya. Dan Allah ka tashi ka tafi, ga taska nan, dan Allah ya sauri.
A ga hajiya ce. Allah ya ƙara. Ai dama tunda na ce to ƙila dai ta ɗan zagayo baya nan wajen masu ɗan siye-siyen nan. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya. Ki ce nan kuka zagayo aka ɗan sayi abun jariri sai da ɗan kurɓe-kurɓe.
Uban gantali, daga ina kake?
Je ki kika canje in dawo fa.
Ok, tun da na ce maka ka dawo.
Dai ya haƙuri. Ya haƙuri. Wannan tawa ce ko?
Dama kai na ajiye ai.
Allah ya ƙara lafiya. Ai likitocin ma dama su suke faɗa cewa ku dinga shan irin wa'annan.
Ya mana zuli. Dan Allah, dan annabi, dan Allah, dan annabi zuli.
Wannan wani irin rashin mutunci ne ya dan kwambo? Wani irin rashin mutunci? Kawai ka riƙe min kaya na menene za ka riƙe min kaya? Me ba na so kaka sake min irin wannan cikin mutane.
To ni da na haɗa ki da Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam ƙarshen kwalliya, ni kya ki ga mu kwalliya, kin san halin da nake ciki, sai ku gaya min dan Allah ki kira ƴan uwana a cece ni ko?
A taimake ka ba kai ka tsoma kanka cikin wannan halin ba, wannan can ta matse maka wallahi. Wallahi bacin kai dan uwana ne, idan na taimake ka Allah ya tsine min albarka. Ko mutum ya ci kulle shi ka zo zaka bata mai. Bari dai in kira ƴan uwanmu. Idan muka kira su sai kowa ai maka karo karo a taimake ka.
Eh, kira su.
Barin fala da Malam Zaidu.
Kira shi a kunne na in ji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ‘yar uwa Zullaziya.
Amin.
Malam Zaidu, magana zillaziya bata dawo ba fa. Point of correction, Zuli sunana, bana son rashin mutunci.
Ki yi magana abin da.
Ka san me ya faru yanzu? Na ga ya dan kwambo. Na gaisa a jigata a wulakance, dan Allah dan Annabi ku zo mu haɗu mu tattara mu taimaki bawan Allah nan.
A'a, subhanallahi. Ayuban?
Wallahi gaba ɗaya in ka gan shi ko fulawa bata kai shi laushi ba.
Ai, na
Dan Allah ka zo a taimaka masa.
Haza amrun azimun. Lallai alaihim ya kamata a taimaka masa.
Ba a hayyaci na nake ba wallahi, a inda ka san jemage a fara waya haka nake yanzu.
Ah, hani, ya na ganki a cikin irin wannan yanayi na murna da annashuwa? Wallahi tun da nake tare da ke ban taɓa ganin ki a cikin irin wannan yanayi na murna ba.
Kai kuwa sweetheart, ba dole in yi annashuwa ba. Likita ne ya tabbatar min da cewa ɗana yana cikin ƙoshin lafiya, ba abin da yake damun shi.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Zaidu, kai ne?
Ya baba. Ina yini baba?
Kai, lafiya lau.
Ina gajiya? Ya al'amura?
Lafiya lau. Sai gashi kuma ka zo ka samu mu a cikin yanayin murna da annashuwa.
Baba, me yake faruwa?
Mamanku ne ta je asibiti aka auna ta, ɗan da yake cikin cikinta yana nan lafiya lau. Kaga kuwa sai da murna iko.
Masha Allah.
Yawa.
Allah ya sauke ki lafiya.
Amin.
Kuma Allah ya sa yaron ya fito ila siraɗil mustaqim.
Amin. Amin.
Masha Allah, alhamdulillah.
Yawa.
A'a, madalla.
Yawa.
Baba, in ko haka ne, akwai wani suna da na samu a cikin littafan da na karanta wanda na samo daga Sudan. Eh, da za a sa masa a yi masa laƙabi da shi. Eh, insha Allahu zai dace da shi.
Ina jin ka.
Nan, wato Muhammadu Tajul Ajifi na Abdulwahab Kafisu.
Eh, suna ne ko mai kyau, amma kuma yana da tsayi, a ɗan yanke abin da Muhammadu ɗin. Ka gane yawwa.
Ikon Allah, wato baba da za a riƙa nana tashi, insha Allahu zai kama baki. Muhammadu Tajul Ajifi na Abdulwahab Kafisu.
Eh to, koma menene abin da Muhammadu ya fi.
Alhamdulillah, baba dama akwai wani labari da na zo maka da shi na ɗan uwa.
Eh to bismillah, ai ka same mu ne cikin yanayi na annashuwa. Ba ni labari.
Wato ‘yar uwa Zillaziya ta kai ziyara Abuja, to sai ta haɗu da ɗan uwa Yaya Ayuba. To alhamdulillahi da yadda ta gan shi, wato ya samu shirya.
An dalla ƙyale shi. Ina ruwana da shiryan shi, bai shiryu ba.
Baba ban tare numfashinka ba, kuma ba wai katsalandan zan maka ba. A yanayin yadda ta gan shi wato ya samu shirya, sai dai yana cikin wani yanayi na a taimaka masa. Shi yasa wato mu da 'yan uwa muka ƙudiri aniyan taimaka masa, amma kuma muna son mu samu izini daga gare ka, domin ka ce duk wanda ya ba da kwaban shi baka yafe ba.
Na ce maka bai shiru ba. Kuma bai da ku ba.
Sweet, tun da kaga an ce ya shirya, yanzu ya daina abubuwan da yake, ka taimaka mana yaronka ne fa, kuma me ya zama faɗanka ne.
To tun da ka ji dai, tun da dai mamanku ta sa baki. To ku je ɗin. Eh, da yawuna ku je ku taimake shi. Ko ma don albarkacin Muhammadu Abdul Mai Fata kace ko?
Muhammadu Tajul Ajifi da Abdulwahab Kafisu.
Ka fi su fa aka ce honey, in baka iya ba kawai ka yi haƙuri kai shi.
Ko ma dai menene? Ku je ku taimake shi da kuɗinku. Babu kwabo na a ciki.
Babu damuwa baba. Mun gode da wannan izini da kai mana. Eh, babu komai. To, ni zan koma.
A'a, ba za ka tafi ba yanzu. Ka ji? Ka zauna a dama maka fura, a sa maka zuma ɗin nan. Eh, wannan ba wanda kake sacewa ba ne, wannan da hannuna na ce a dama maka. Ka ji? Yawa. Eh, a je a gaya ma Sabura ta damo mishi furan. Ina maganan magungunan 'yar mai ganye da turare da kake sayarwa?
Baba shago sai shukura. Eh, alhamdulillah. Kuma ma insha Allahu na taho maka da wani yaji. Eh, wanda insha Allahu za ka fa'idantu.
Haka ko?
Eh, in dai kai tu'ammali da shi.
Kai!
To shikenan.
Yawwa.
Amina, ba zan ƙara zuwa gidanki ba fa.
Na'am. Ni ma za ki ganni, ni ma za ki ganni. Thank you, na gode.
To shikenan. Amina, zo. Wannan gidan sarkin noma ne?
Nan? Ai gidan tsohon wani barista ne wannan. Yanzu arzikin ma babu.
Na ga wata mota ne kamar na AS.
ES kuma?
Kin gansu.
Sun yi kyau sosai.
Yau wato.
Kaga wannan?
Eh.
Amma ka san mene? Da za mu sake da za su fi wa'annan kyau.
A. Allah ko?
Allah.
To shikenan kawai bari in sake mana wasu.
Ɗaukan mu.
Kin san da yake hannuna iya tsayawa.